Takarda yake cewa, malam, shin ko ya halatta matar mutum ta dinga kiran shi yayanta?
Kwarai ku, ai ba a ci. To kai ka ce ƙaunata ba ƙauna ka bace. Da kai da ita wa an ka ce a ɗauka a kai gida ne? Ai shi ai yaya. Yaya ne, ai duk hikimomi ne na soyayya. Yaya. Haka ai babu ne ana yin haka nan. Ai kaga da Larabci su Laraba suna da irin waɗannan alfaz. Qurrati aini, habibati, jannati. Mata ta ta amma ce aljanna ta. Yana yiwa mace ta zama aljanna? Amma shi ya san abin da idan mutum ya ce ma mata ta yarinya ta, ƙauna ta, ‘yan uwa ta, masoyiya ta, abokiya ta, duk abu na masu ƙarfafa ƙauna da soyayya tsakanin ma'aurata. In ta ce mai yaya, mai gidana, abin amfani na, mai taimako na, kalmomi na masu ƙara ƙauna ko ba suna ba? Ai languages ne kawai, kowa na iya yi, amma ka ƙetare shari'a. To ci gaba.
Shi ne a ƙarin bayani yake cewa, to ina ga matan da suke kira mazajensu daddy, ko kuma shi miji ya kira matar shi da mommy?
To ai da daddy da mommy is not our language. It is an English language, yana da meaning. Daddy is daddy, mommy is what? Mommy. Kowa ya gane, ci gaba.
Da wannan yake cewa, alaga ta malam, ko ya halatta a yi kwale kunne a cikin azumi?
Ya halatta, amma ka a yi na hauka, a yi ciwo a kasa yin azumi. Allah ya samu gani. To ci gaba.
Akwai wani bayani da takarda da muka samu ta ma'aikatar kula da lamuran lafiya da kuma mai kula da lafiya matakin farko cewa suna son malam ya ƙara yin kira ga musamman mata masu zuwa awo da kuma allurar rigakafi ga yara ƙanana da kuma mahimmancin abin ga addinin musulunci.
Lalle babu shakka, officially, wato hukumance, an rubuto takarda domin a yi amfani da wannan dama a ja hankulan jama'ar musulmi gaba ɗaya, maza da mata, cewa masu iyalai da matansu suke ɗauke da ciki, lalle ne a ba da goyon baya ga kiwon lahiya, a daina barin mata suna zuwa asibitoci ana awon cikannansu, a rinka zuwa karɓar magunguna ga cututtuka iri-iri da ke bayyana domin a kare jama'ar musulmi daga curuta masu muni. Don haka ina kira ga jama'ar musulmi, lalle ne mu sani neman lahiya ibada ne, neman lahiya sunna ce, amma da lahiya da ciwo gaba ɗaya jama'a hannun wa suke? Wa ka sa ciwo? Wa ka cire ciwo? Wa ka ba da lahiya? Wa ka ba da waraka? To Allah ya gaya wa manzon Allah ya gaya mana a cikin sunna mu nemi magani. Saboda haka ya zama sunna duk wanda baya da lahiya a je gidan magani. In Allah ya ga dama da kudura ce da irada ce a warke. In Allah ya hukunta ajali ya ƙare, rayuwa ta ƙare, a samu lada an yi jinya kuma an yi koyi da sunnar Manzon Allah Annabi Muhammadu. Saboda haka muna kira ga jama'a gaba ɗaya, al'ummar mu ta musulmi, birane da ƙauyuka, maza da mata, a zabura ga kai iyalai da yara, maza da mata, jarirai, yayayyu, masu gudu da masu tsayuwa da waɗanda ka iya zama, duk a kai su asibiti a biɗi magani. Allah ya ba mu lafiya, kuma Allah ya ba da nasara ga waɗanga ayyuka domin a kauda cututtuka a cikin al'umma.
Akwai takardu da